Dumma awwaluhu wa futiha ma qabla, wancan kuma wa kusira ma qabla akhirih. Da haka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tunkahul mar'atu, da yawa ɗaliban ilimi suna kuskure wajen fassara wannan hadisi. Sai ce Annabi ya ce a auri mace. Tun Annabi sallallahu bai faɗi ra'ayinsa sai a ƙarshe ya faɗa, bai ba da doka ba sai a ƙarshe. Labari ya fara bayarwa, da ya je ƙarshe sai ce fazfar. To a nan umarni yake. Annabi ya ce ka auri mai kyau, ka auri ka mai nasaba. A'a, tunkahul mar'atu, tunkahu fi'ilun madari'un mabaniyun lil majhul, dumma awwaluhu wa futiha ma qabla akhirih, marfu'un litajarrudihi min an-nawasib wal jawazim. Irfa mudari'an iza yujarradu min nasibin wa jazimin katas'adu. Wal mar'atu na'ibu fa'il marfu'un bid-damma adh-dhahira ala akhirih. Li tunkahul mar'atu li arba'in. Masu aure abu huɗu suke duba. Labari aka baka, kai ma su kake duba, ni ma su nake, kai kowa su yake duba. Jamaliha, maliha, hasabiha, diniha. Abin da ke kai ka, ko a ce mai addini ce ka zo ka auri mai addini, ko mai kyau ce ka zo ka auri mai kyau, ko mai kuɗi ce ka zo ka auri mai kyau, ko ƴan wani jikan wani ce ka zo ka auri ƴan wani jikan wani, kai ma ka zama wani jikan wani. Hasabu wan nasab. To sai ya ce fadfar, a nan ya baka umarni, ya baka za'i. Fadfar shine amr bi zati din taribat yadaka. Wasu ce jawabu shart ne mahzuf, in lam tadfar bi zati din taribat yadaka. Ko taribat yadaka, in ka ɗauki mai addini taribar yadaka, hannunka zai yi kuɗi, za ka yi arziki, za ka yi farin ciki, za ka ji daɗi, za ka yi murna, za ka ji daɗin rayuwar aure. Ba a gane rayuwar aure ai sai bayan shekara 30 tukunna. Duk wani abu da ake gwaninta da shi ya ƙare, in kyau ne ya ƙare, in fari ne ya ƙare, in ƙuruciya ce ta ƙare, in lafiya ce ta ƙare, duk an daina burge ka da komai. To a lokacin za a gane me yasa ka aure ta. In buku shekara 30 da mace ba, har yanzu ba a zo gurin da za a sai an ga ta shekara 30 kana riƙe da ita har yanzu, to shine aka kai wannan matsayin.
Sai a hankali.
An yi doguwar tafiya. Ita doguwar tafiya bayyana komai take yi, ƙarar da komai take yi. Alaikum salam. Ta bayyana komai kuma ta ƙarar da komai. Shine ita doguwar tafiya amfanin ta kenan. Ko aboki ne kuka shekara 30 kuna abota, ko mace kuka shekara 30 kuna aure, ko mota ce ka shekara 30 kana hawa, ko gida ne ka shekara 30 a ciki, ko gari ne ka shekara 30, ko siyasa kake ka shekara 30 a ciki, ko kasuwanci kake ka shekara 30, ai saura 5 ai ma ritaya ko a gwamnati ma. Nan ƙarin 5 ɗin toliya ce, amma 30 shine ake gane komai, an yi an gaji. To mutumin da ya shekara 30 da mace kuma har yanzu yana santa, har yanzu yana girmama ta, har yanzu yana mutunta ta, har yanzu yana suna nan kamar yau aka ɗaura auren. To shi to nan zai gane wannan hadisin. Taribat yadaka. So da duk wata tafiya ta ƙare, duk wani abu da zai faranta maka ya ƙare. Yanzu kawai Allah da ka kallo tun farko shine ba zai ƙare. Eh, sai ibada, tausayin juna, wa jami'in mawaddatan wa rahama. Mawaddata ta tafi sai rahama ta tsaya. To kaga shi yasa yake cewa asabiru na'ibu fa'ilu.